EU ta yi fatali da tayin shugaban Rasha na baiwa tsohon shugaban Jamus matsayin sulhunta Rasha da Ukraine. Kotun Duniya ICC ta ba da umarnin kama tsohon shugaban 'yan sandan Philippines. Venezuela ta musanta rahoton shirin haɗe ƙasar da Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙi amincewa da tayin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi na miƙa sunan tsohon shugaban gwamnatin Jamus Gerhard Schroeder a matsayin mai shiga tsakani domin sulhunta Rasha da Ukraine a yaƙin da suke gwabzawa na fiye da shekaru 4. Babbar jami'ar diflomasiyar ƙungiyar Kaya Kallas ce ta yi fatali da wannan shawara ta Rasha yau Litinin yayin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai a birnin Brussels na Belgium, wadda ta ce san ba za su amince da tsarin ba kasancewar rawar da Mr. Schroeder ke takawa wajen ganin haɓakar kamfanonin mallakin gwamnatin Rasha. Mr. Schroeder, wanda ya jagoranci Jamus daga shekarar 1998 zuwa 2005, ya kasance babban amini kuma na hannun damar Mr. Putin, wanda bai taɓa fitowa fili ya soki lamirin Rasha kan mamayar da ta yi wa Ukraine ba. Shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da ci gaba da rura wutar rikicin yaƙin da suke gwabzawa yau sama da shekaru 4, kuma ba ta da niyyar kawo ƙarshen sa. Mr. Zelensky ya ce tun da Rasha ba ta da niyyar dakatar da wannan yaƙi, to su ma sun shirya ci gaba da ɗauki ba daɗi da ita ta hanyar kai mata farmakin bakin rai bakin fama. To sai dai shugaban ya ce ko ba daɗe ko ba jima, zaman lafiya zai sake dawowa, kuma suna aiki na ganin wanzuwarsa. Firaministan Indiya Narendra Modi zai fara ziyarar aiki ta kwanaki 5 a ƙasashen yankin Gulf da kuma na Turai daga ranar 15 ga wannan wata na Mayu zuwa 20, a daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara janyo tashin farashin albarkatun man fetur a duniya. Mr. Modi zai fara da haɗaɗɗen Daular Larabawa ranar Juma'a mai zuwa, inda za su tattauna da shugaba Muhammad bin Zayed Al Nahyan kan musayar makamashi, daga nan ya je Netherlands, sai ya da zango a Sweden da kuma Norway. Sannan ya zarce zuwa Italiya, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen India ta sanar a wannan Litinin. Bulaguran na Modi na da alaƙa da ƙudurinsa kan shawarwarin da ya baiwa ƙasashen duniya wajen alkinta cinikayya zinariya da lulu, sannan a rage yawaitar tafiye-tafiye sanadiyar tsadar makamashi da duniya ke fama da shi a yanzu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC da ke birnin The Hague ta ba da umarnin kama tsohon shugaban 'yan sandan Philippines kuma ɗan majalisar dattijai yanzu Ronald De La Rosa bisa zargin kisan dubban jama'a. ICC na kallon De La Rosa a matsayin kanwa uwar gami wajen aiwatar da shirin da shugaba Rodrigo Duterte ya bujiro da shi na yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane da basu ji ba basu gani ba. A watan Maris ɗin bara ne 'yan sandan Philippines bisa haɗin gwiwar na ƙasa da ƙasa Interpol suka kama tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte, sannan suka miƙa shi hannun kotun ICC kan zargin kashe mutane 6,252 daga ranar 1 ga watan Yulin 2016 zuwa 31 ga Mayun 2022 da sunan yaƙi da miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar Venezuela ƙarƙashin shugabancin Delcy Rodriguez ta misalta rahoton da ke cewa tana shirin haɗe ƙasar da Amurka domin zama jiha ta 51 bayan hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro da Amurkan ta yi. Azantawarta da manema labarai bayan fitowa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, shugaba Delcy Rodriguez ta ce san babu wannan batu, domin ku al'ummar ƙasar na morar gajiyar zama ƙasa 'yantacciya mai cin gashin kanta. Raɗe-raɗin na fitowa ne bayan saƙon da shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social da ke hasashen yiwuwar haɗe Venezuela da Amurka. A ranar 3 ga Janairun da ya gabata ne dakarun sojin Amurka bisa umarnin shugaba Donald Trump suka kawar da shugaba Maduro daga karagar mulki, suka yi awon gaba da shi zuwa Amurka, har ma ya fara gurfana a gaban kotu kan tuhumar safarar miyagun ƙwayoyi daga Venezuela zuwa Amurka. Ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin mazan jiya ta One Nation a Australia ta yi gagarumin nasara a zaɓen cike gibi na ƙungiyar tarayya ta Fera a kudancin New South Wales. A fagen shirye-shirye kuma muna ɗauke da shirin labarin wasanni da kuma shirin jika ƙaru. Amma za mu fara da jigon wannan yammaci.
Ƙungiyar kare haƙƙin al'umma ta Alternative Espace Citoyen a jamhuriyar Nijar ta soma muhawara ta shekara-shekara kan batun kare iyali daga yunwa da kuma ƙarancin abinci a lokacin da Nijar ɗin ke cin karo da matsaloli na tashin hankali. Muhawarar da ta haɗa da manoma da makiyaya da ƙungiyoyin mata da ma ƙungiyoyin fararen hula, inda aka tattauna domin samo dabaru da matakan kariya da yunwa. Daga Agadez, wakiliyarmu Tila Amadu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A duk shekara, ƙungiyar farar hula ta Alternative Espace Citoyen na haɗa al'umman manoma, makiyaya, masu ruwa da tsaki fannin cimaka da ma ƙungiyoyin fararen hula don duba batun da ya shafi hakkin kariyar iyali daga yunwa ko ƙarancin abinci a Nijar. Musamman ma a wanga lokacin da ƙasa ke fuskantar matsala ta tashe-tashen hankula. Ibrahim Jori, jami'i kuma wanda ya ja ragamar muhawarar, ya yi ƙarin haske.
Duk shekara mun tara da 'yan ƙasa, musamman manoma da makiyaya da masu fataucin abinci, saboda mu yi nazari bisa kan abin da ya shafi hanyoyi na gari da ya kamata a bi na kare haƙƙi na ɗan adam, musamman bisa kan abin da ya ce sha wadatacce. Yau mun fara shi ne na wannan shekara a jihar Agadez. Za mu yi rangadi duka cikin wa'ancan jihohi mu yi wannan taron saboda mu ga a ina aka kwana, kuma mu samu ra'ayoyi na mutane, shawarorinsu wanda za mu wallafa da shi, wanda ya aka bi su muna sa tsammanin za a murkusar da matsala ta ƙarancin abinci.
A Agadez a shekarar bara ta 2025 an samu ƙarancin abubuwan da ake nomawa sanadiyar rashin samun isasshen ruwan ƙarƙashin ƙasa, wanda da su ne ake noma a Agadez, inda a wasu yankunan gundumar Adarbi Sanata a bara suka gamu da iftila'i na mutuwar dabbobin da suke musanya da mutanen yankin Damagaram wanda suke ba da dabbobi a ba su abinci. Sani Lawi, daraktan gidan gona a gundumar Adarbi da cikin jihar Agadez, ya yi ma DW ƙarin haske.
Hili ne na kiwo inda noma bai bunkasa sosai ba. Kenan akasari duka kamar abinci sai an ɗauko shi daga wani waje, kamar zone ɗin Hausa ta inda suke noman hatsi. Kenan presque in kuka diba, kenan mutane kusan a kasuwa ne suke sai. Kenan sai an yi importe daga wani waje da kasuwanni na gusun. Wannan yana daga cikin abin da yake sawa kenan babu inda ba a nomawa, kenan sai an yi importe. Wannan yana daga cikin factor wanda yake sa a bai tsada. Kamar dabba ne zaka sai da ka sayi hatsin wannan. Kamar alal misali muna ba da, kamar yanzu akwai norm da ake yi in ana so a gani, kamar norm ɗin da yake ya kamata a ce in ka sayar da ɗan bunsuru ya saya maka hatsi wanda yake da kilo 100.
Matan Agadas da suka halarci tattaunawar sun ce don yaƙi da ƙarancin abinci cikin gidajensu sun rungumi sarrafa abinci daban-daban da suke saya lokacin da ya wadata. In ji Asalama Mustapha, ƙungiyar mata mai suna Tagot.
Wanga dai abubuwa ne suka shafi abubuwan da ake gyara na Agadas ake noma su, ko nan Nijar ma dai za a catin da hatsi, dawa, wake, alkama, su malohiya, kubewa, duka kayan yaji da kika sani. Da ke su kowane lokaci ma akwai su, in sun yi arhamin mun samun aiki da su ƙwarai. Matsalolinmu guda ne da in kayan da muke sarrafawa sun tashi sun ƙara kuɗi.
A cewar Tambara Azzara, uwar gidan Alhaji Sallau, akwai jahilci da ya zama na babban matsalar da ke kawo ƙarancin abinci.
Gaskiya kamar a yau mutane duka ya kamata a ce an waye. Duk ƙasar da bata da yunwa ko ana faɗin ta masu ita ne suka kai ta nan wurin. Babu wanda ake ɗauke kuɗi, makamakan kuɗi ashe a bashi don a ce mishi tashi kashe ka yi abu kaza. A'a, sai ka tashi ka gwada kana yi, kuma dama mai yi ne sai a zo a kama maka. Amma wahala wadda babu ƙarar bindiga cikin region, mun gode ma Allah.
Ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta yi wannan zama don jin ra'ayoyin jama'a kan hanyoyin bi na dabarun samun abinci ingantacce, wadatacce a kowane lokaci, sannan kuma samar da tsari na matakan kare iyali daga yunwa ko ƙarancin abinci. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To akan wannan batu ne daga nan Bonn na tattauna da Jibo Bagana, shugaban ƙungiyar manoma da ke jamhuriyar Nijar, ya kuma bayyana yadda suka sami labarin hasashen na yiwuwar ambaliya da mafari a ƙasar.
E, lalle wannan gargaɗi da an ka yi gaba gare ni an ka yi shi a yanzu in ce a kwana 3. Wannan abu ne wanda mu da mu aza za a samu cikinsu, cikin guda dai za mu samu guda, in ba a samu ambaliya ba ana samu fari. Nake muna shirye ga irin waɗannan abubuwa, za mu ji cikinsu dai guda zai wakana.
To wani yanki ne na jamhuriyar Nijar aka ce wannan al'amari zai shafa?
To kasan Matsalan shine a kwatanci da sun kai dai wuraren inda ya yi noma, kamar wurare wanda za mu ce dandi nan ne zai samu wannan abun. Amma ka san mu matsalan mu yana yi wa ruwa ya faɗi wani wuri nesa. Kamar yanzu in ka ɗauka cikin ƙasa Agadez, sai ka gani ruwa ya faɗi can wajen Algeria, ko ya faɗi can wajen Libi, ko ya faɗi wani wuri can daban. To ruwan nan shi zai gudano sai ya zo, shi ne zai zo ya yi muna ɓanna.
Malam Jibo, ta yaya za a fuskanci wannan al'amari don ganin bai yi muni ba irin wanda aka gani a Nijar a shekarar 1984?
To yanzu abinda mun ka yi dai da mun ka sa gaba shine muna maza maza mu gaya ma mutane, muna yi tarurruka jiha zuwa jiha, muna taruka gari zuwa gari, muna faɗi a radio, muna faɗi a television, muna faɗi inda ya kamata a faɗi a jiya duka. Muna ja hankalin mutane ga wuraren wanda ku kiyaye, ga inda zaman ku ku kiyaye makiyayan, ga wani wuri in kun ga damana zai zo ko ma dare ya zo, bai kamata ku kwana nan ba, ya kamata ku koma bisa tudu, kar ku koma bisa hanyar ruwa. Akwai dai abubuwa gargaɗi da yawa waɗanda muna yi da mu da masu hukuma.
A wasu ƙasashe idan ambaliya ta zo akan tattala su su zama alkhairi maimakon su zama matsala. Menene yasa kake gani babu irin wannan ci gaba musamman ma a Nijar da ta saba fuskantar wannan matsala?
Ka san yanzu Nijar ta sake ma tafiya. Tafiya na kullum muna jira a kawo muna, a kawo muna nan. Ina tamani wannan salo an fara manke shi. Yanzu an mai da hankali ne yaya ne mu ma za mu aikatawa. Abinda muka tambaya dai shine a ba mu iri mai kyau. Ta tamani nan kuma hukuma ta mai da gaba wannan aiki. Kuma abincin bisashe mun tambaya a kawo muna bisashen abincin bisashe tun da wuri-wuri, tun bisashen ba su gaji ba.
Wane gargaɗi ne za ka yi wa al'umma don ganin koda wannan matsala ta zo ta fari da ma ambaliya ba ta yi illa ba?
Ya kamata cuɗayya ya shiga tsakaninmu. In kana da makwabcinka, in wani abu ya same shi, na hwari wanda ya kamata ya kula da shi makwabcin shi, kahima mu ce ketare ya zo wajenmu. Kenan tsakaninmu mu da kanmu ya kamata mu kama ma juna.
Ga manoma wane kira za ka yi musu don ganin wannan matsala ba ta haddasa yunwa ba?
Abin da muka kira gare su dai su sake iri. Ka gani akwai wani iri in an yi shi bai wuce kwana 70. To in an sinka wannan kila kahima ambaliya ya zo an nina an samu abin da ya kamata. Akwai iri wanda ruwa ba zai, in shinkafa ne, akwai iri wanda yana ima wahala ruwa. Irin waɗannan abubuwa muke so su sa gaba. Ka a ce a ina sabu da haƙi, dogon haƙi, dogon haƙi na yana jira wata 4. In cikin wata 4 na ruwa ya zo ya canye duka. Kenan sai mu ce mishi ya sa iri mai kyau.
Jibo Bagana kenan, shugaban ƙungiyar manoma da ke jamhuriyar Nijar, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. A Najeriya, yawaitar fuskantar hare-haren bom da sojoji ke kaiwa kan fararen hula a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda da yakan faɗa wa fararen hula ya sanya nuna damuwa akan al'amarin. Shin kuskure ne ko ganganci, kuma mecece illar wannan ga yaƙin da sojoji ke neman goyon bayan fararen hula a ƙasar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun daga shekara ta 2017 ne da aka fara samun wannan matsala ta kai harin bam a kan fararen hula bisa kuskure da sojojin Najeriya ke yi. Domin har-hare irin waɗannan sun faru a jihohin Kaduna inda kai a Tudun Biri da jihar Filato da Niger da Borno da ma Nasarawa. Lamarin da ya zama ruwan dare a shekarun da Najeriya ta kwashe tana yaƙi da masu kai hare-hare na ayyukan ta'addanci. Shin kuskure ne ko ganganci ke sanya afkuwar wannan hali? Kaftin Yahaya Jarabu mai ritaya, tsohon sojan Najeriya ne da ke cikin waɗanda suka yi yaƙi a fagen fama a irin wannan hali.
To ba za mu ce kuskure ba da za mu ce sakaci, saboda shi na'ura na soja sai da wa'ansu bayanai kafin su tashi. Balle ma yanzu ana da kimiyya da fasaha wanda zai iya bada bayanai na ko'ina a cikin mintuna kaɗan. Ko wayanka na yanzu kace kana so Google Map, Ka rubuta sunan gurin, a take zai jawo maka ga gurin inda yake. An baka nomba, baka harba inda ya kamata ba, ka harbi gefe. Gobe ma an baka nomba, ka harba, baka harbi inda yake ba. Kaga ya zama sakaci, ba wai kuskure ba. In kuskure ne, zai zama cewa za a yi shi maybe sau ɗaya, ba za a sake yi ba.
Bayanan sirri daga cibiyar nazarin harkokin tsaro ta SBM a Najeriya sun tabbatar da cewa tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2024, hare-hare na kuskure da sojoji suka kai na bom na sama da suke jefawa ya yi dalilin mutuwar fararen hula sama da 551 a sassa daban-daban na Najeriya. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da sojoji ke neman goyon bayan fararen hulan. Malam Muhammad Ibrahim Makiga masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya da ya bayyana man illar da wannan ke da shi a ƙoƙari na samun haɗin kan da ake nema da ma yadda ake tafi da wannan yaƙi.
Gaskiya babban matsala ne, kuma yana iya jawo babban illa ga wannan yaƙi da ake. Na farko, fararen hula za su ga cewa ba da 'yan ta'adda ake faɗan ba. Ba muna ba da shawara ba ne, amma yana iya jawo wa fararen hula kansu ya waye, wani rana su zo suna neman ainihin diya na wannan abin da ake masu.
A mafi yawan lokuta dai rundunar sojan Najeriya kan musanta kai hari akan fararen hula, kamar yadda ta yi a na baya-bayan nan da ya faru ga al'ummar Kusasu da ke karamar hukumar Shiroro ta jihar Naija. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Wato matsala ce wadda za a iya cewa akwai sakaci na hukumomi gaskiya. Saboda in abu ya faru sau ɗaya, ya kamata ana da hanyoyi na ainihin evaluating, wato a duba a ga wannan abun ya aka yi ya faru. To amma wani lokaci sai a yi wannan abun, sai a kwanta kuma a yi ta bacci. To za ka ga cewa sun daƙile duk wani hari da za a iya kawowa ba tare da an yi wa ainihin al'umma illa ba.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a irin na Amnesty International dai na ci gaba da kamfe na matsin lamba ga sojojin ƙasar da su kawo ƙarshen irin wannan kuskure ko ganganci. Wannan ya kamata a ce ya zama tarihi a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To, daga batu na tsaro a Najeriya sai siyasar jihar Rivers. Duk da cewa an sha yin ƙoƙarin sasanta tsakanin gwamna Sim Fubara da Nyesom Wike, rikicin ya sake kunno kai kan batun yiwuwar sake takarar gwamna. Gwamna rahotanni na nuni da cewa gwamna Fubara na son sake takara, yayin da Wike ke kallon hakan a matsayin saɓawa yarjejeniyar da aka cimma a baya. Wakilinmu da ke yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Sabon rikicin na siyasa dai a jihar ta Rivers a yanzu shine na yadda gwamna Sim Fubara haka kwatsam ya sauya matsaya da ya cimma da ɓangaren Nyesom Wike da ke cikin wasu yarjejeniya da aka yi a gaban shugaban kasa Bola Tinubu cewar ba Fubara ba sake tsayawa takara ta gwamna. Lamarin kuma da ke da jibi da rikice-rikicen da suka yi ta faruwa tsakanin ɓangarorin biyu sakamakon Sim Fubara ya juya Nyesom Wike baya da Wike ɗin ke ganin shi ya kawo shi kan kujerar ta gwamna. Yanzu dai bullar Sim Fubara gaban shugabannin kwamitin tantance 'yan takara na jami'ar APC don samun tantance takarar da daga dukkanin alamu ya ƙudiri shiga a zaɓen da ke gabatowa na 2027 ya sake tunzura ɓangaren Nyesom Wike ɗin. Tam George kusa yake da gwamnan.
We've got to a point where the sovereign will of the people
Tam George ya ce an kawo gabar da muradan 'yan jihar Rivers ne kawai za su yi tasiri.
Sovereign will of the people must prevail.
Yanzu dai daukacin 'yan takarar majalisun jiha da na tarayya ɓangaren Wike duk sun kai ga samun sahalewar kwamitin tantancewa na jam'iyyar ta APC reshen jihar ta Rivers, inda suka bar 'yan takara ɓangaren gwamna Sim Fubara suna ji a silansa. Babban batun duba dai shine cewar daga yadda shi kansa Sim Fubara ya shiga harabar inda kwamitin tantancewa na jam'iyyar ta APC matakin ƙasa don tantance shi yake, da kuma ba daɗewa aka ga ya fito ya shiga motarsa ba tare da cewa kowa ofin ba. Wasu da dama na kallon akwai alamun cewar lamarin tantance Sim Fubara ɗin tana ƙasa tana dabo ne, musamman ma bisa la'akari da baiban furicin sakataren jam'iyyar ta APC na ƙasa, Sanata Ajibola Bashiru, kan batun na Fubara.
Anybody that appear before screening committee, of course.
Ajibola Bashiru na cewa ne duk wanda ya zo gabanmu karɓarsa.